Barkanku da zuwa sashen kundin sirrikan makaranta YouTube channel. In yau ka fara zuwa, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da muka ɗaura ake sanar da kai cikin sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida mai albarka, muna wa kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka. To yau ma sirrin da za mu bayar sirri ne na saruƙul jin mai matuƙar amfani, kuma sirrin nan yana da kyau sosai, yana da ƙarfi, sai ku jarraba ku yi shi domin samun biyan buƙata. To shi wannan sirri dai yadda ake yin sa shine, yawwa, na farko wannan alasimi da ka gani shine za ka rubuta shi ƙafa 49. Idan ka rubuta ƙafa 49, sai ka samu wake guda huɗu. Yawwa, in ka samu wake guda huɗu, sai ka samu yashi mai kyau mai tsarki, sai ka zuba shi a wani tire haka, sai ka shuka wannan wake akan wannan yashin da ka ɗebo ka zuba shi akan tire haka. To bayan ka shuka shi, to wannan rubutun da ka rubuta, wannan ƙalasimi ƙafa 49, sai ka yi masa bayi da wannan ruwan rubutun. Yawwa, in ka zuba sau ɗaya ma shi kenan kawai. Daga baya za ka ci gaba masa da bayi da ruwa irin wanda ka sa, irin ruwa dai haka dai, ba ruwan rubutun ba. To idan ya fito, zai fito da kunne biyu. To buƙatar su ake waken ya kunne huɗu, ya fito haka dai kunne huɗu, dama ai gaɓa biyu zai yi. Yawwa, to idan ya kunne huɗu nan gaba ɗaya, wake huɗun nan kowanne su ake haka. To idan ya yi, to shikenan, sai ka cire shi, sai ka samo turmin ƙarfe. In ka samo turmin ƙarfe, sai ka daddaka wannan waken kenan wanda ya fito ɗin, sai ka daddaka shi a ciki. Yawwa, to in ka daddaka shi ya bushe, sai ka samo nonon farar saniya. Nonon farar saniya. To in ka samo nonon farar saniya, yawwa, to shikenan, sai ka bari idan dare ya yi, kamar misalin ƙarfe 1 haka, sai ka tashi. Idan ka tashi, sai ka zuba wannan waken a cikin wannan nonon na farar saniyar, sai ka gauraya, ka gauraya, sai ka kafa kai ka sha. To in Allah ya yarda, in dai kai wannan abun, to shi hadimin zai zo, kana sha ma, in ma kwanciya za ka yi, in ma me za ka yi, to shi zai zo ya ce gani ka kira ni, gani me kake buƙata. To abin da za ka ce masa shine, so nake ka kasance hadimi a gare. Zai ce wata mu'amala kake so mu dinga yi, za ka ce masa mu'amala ta komai ma. To shikenan, zai baka zobe ko ya baka azurfa ko tagulla ko baƙin ƙarfe, ya danganta da yanayin abin da zai baka. To sannan shi kuma sai ya faɗa maka turaren da za ka yi amfani da shi wajen kiransa. To idan kana so ka kira shi, ga yadda za ka yi. Zai ce maka ka samu a cikin biyun nan, zai ce maka ko Binta Sudan ko wani turare. Kaga Binta Sudan dai baya tsada, to ko shi ko wani turare zai faɗa ma dai mai sauƙi, wanda in har kana buƙatar ka gana da shi, to in ka ɗauko wannan turaren da ya faɗa ma, sai ka goga shi akan zoben da ya baka. Bayan ka sa zoben a hannunka kenan, sai ka dinga murzawa. To in Allah da zai bayyana, sannan sai ku yi duk maganganun da za ku yi. Kuma ko da mutum sun kai su 100, to kai kaɗai ne za ka gan shi. Eh, wannan sirrin mujarrabi ne sosai. To mun gode, mun gode. Allah ya bazu.